Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adan zumunci, kashi na 33. Ta shiga bashi haƙuri, shi kuma ya dinga mata sababi, yana faɗin da nan da kwana 2 na yanke za ta koma. Zan haɗa ta da mamarsu ta je ta zauna da ita, ko na sati ɗaya ne kafin jikin nata ya ƙwari. Amma yanzu na fasa, ba za ta koma ba. Ki faɗa masa na riƙe ta, sai ta haihu tukuna, tunda shi ba shi da kunya. Ya bambanta, ya nuna uwarsa ce kaɗai za ta iya wa iyalinsa hidima. Ai kuwa baba ta dinga bashi haƙuri, ta lallaɓa ta zame kanta ta bar Tijjani tsindim a cikin magana. Ta shiga ɗaki ta duba ni, ta bani leda mai ɗauke da soyayyen kaji da kuma soyayyen awara wadda ta sha yaji mai daɗi fal leda. Na fahimci duk yadda babu ba ta shiga al'amarin Bulkacuwa, amma ba ta ɗauki abin da ya shafe shi da sauƙi ba. Samuwar cikin jikina kuwa sai na fahimci ƙarfin soyayya da take masa ne, domin farin cikin da take ciki, duk wanda ya raɓe ta sai ya gane haka. Kusan kullum sai na amsa kiran abokan arzikinta, suna mana sannu da jiki. Daga samuwar cikin zuwa yanzu, na manta adadin da ta zo duba ni. A ɗakin Gogo ta shigo ta same ta suka hau cakar juna, don da ƙanwar miji ce. Gogo ta ce, "O ni Asma'u, ina ganin kananci a wajen Hauwa. Kina zazzamewa akan sha'anin yara, amma tun da kika ji zaki jika, sai ɓare-ɓare kike yi da sintiri a hanya, kamar akan ki za a fara yin jika." Ta ce, "Kya yi kya gama, ‘'ya'yana nawa ne suka haihu? Yanzu ina ce duk sa'annin aurenta sun haihu, da ma waɗanda suka riga ta auren. Duk ba jikokina ba ne?" Gwaggo ta ce, "Wace ni in ce ba jikokinki ba? Gani ne Ummi ‘yar hutunki ma biki taɓa zuwa dubiya ba idan tana laulayi, sai idan haihuwa tai. Amma ya bikin zo ganinta, so ba adadi, saboda." Aya bata jira saboda mai Gwaggo za ta ce ba, ta sunkuci jakarta ta fice tana wani irin murmushin farin ciki, tare da cewa sai ki yi da wata ai. Ke da ake ganin shirinki da haƙurinki, nan ko bakinki falzance da bita da ƙulli. Washe gari ta shiga mota ta juya ba tare da ta ce wa Tijjani komai ba. Ai kuwa kwanaki 2 ya dinga wata irin zarya a cikin gidanmu ta ban mamaki. Baban Marina ya share shi. Ranar da daddare ya murje kunyarsa, ya ce, "Baba, gobe zan zo na ɗauki Asiya." Baba ya gyara zama ya ce, "Au haba." Ya yi wani iri tare da sunkuya da kansa ƙasa ya kasa amsawa. Baba ya numfasa ce, "Ai ƙure rashin kunya ka zan yi Tijjani. Wai kai magidanci, kada a ga gazawarka. Shi ne ka turo mini uwarka don ka nuna mini ita ce za ta yi maka hidima kai tsaye ko?" Ya yi ƙasa da kansa yana cewa, "Baba, ba haka ba ne." "To yaya ne? Faɗa mini ina jin ka." Tsawon lokaci bai tanka ba. Baban ya gaji da shirin sai ce, "To uwar ta kama da soyayya ka ta ruɗe ta, ta zo za ta mini rashin kunya na fatattake ta, bare kuma kai ƙaramin alhaki. Ai tun da ka nuna min da wajena da wajen Hauwa da bambanci, ni kuma zan nuna maka da kai da Salisu ɗaya ne a wajena. Ba zan baka Asiya ba, sai ta haihu ta yi 40 tukunna." Ya kalli baba ya ce, "Idan na baka haƙuri fa baba, za ka haƙura ka bani ita?" Kai tsaye ce, "Ba zan haƙura ba." Tijjani ya ce, "To ka yi haƙurin kuskuren da na maka." Ya ce, "To na haƙura, Allah ya yafe mana. Ku daina bambanta iyaye, dukkanmu ɗaya ne." Ya ce, "To baba, zan kiyaye." Suka yi shiru. Can Tijjani ya ce, "Baba, ko za ka yi haƙuri ka janye zancen sai ta haihu? Nan gaba akwai wata 5 fa kafin ta haihu." Ya ce, "To na haƙura Tijjani, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara haɗa zuciyoyinku, ya kuma hore maka ikon kula da iyalinka." Ya amsa da amin baba. Washe gari da yamma ya zo muka tafi, ne kuma sai fushi nake. Muna isa gida ya rungume ni sosai yana sakin ajiyar zuciya, ne kuma na shamur. Na kawar da fuska gefe guda. Ya ce, "Tunda mun dawo ai sai ki huce. Yau kwana 3 ko 4 kina fushi? Gidan fa gaba ɗaya zafi yake mini da ba nan." Na ma ban kula shi ba. Sai da ya dinga rarrashi da ban baki sannan na buɗe baki na ce, "Ai dan ka ga na damu da kai ne, shine kake musguna mini ta hanyar cewa dan baka da abin duniya ne nake maka wani abin. Tunda haka zaka dinga yi mini kawai ka ƙyale ni. Kowa ya harkarsa." Ya dinga faɗin, "Ki yi haƙuri na daina, dan Allah ki huce haka nan." Ya shafa cikina da ya fara tasawa, ya ce, "Ya bebinmu?" Kawai sai kunya ta kama ni, na ture hannunsa na rufe fuskata da hannuwana. Ya sa ni a jikinsa ya ce, "Asiya, ina son ki, ina son kasancewa tare da ke muddin rai." Jikina ya sanyi, na kasa cewa komai, amma kalaman sun yi matuƙar tasiri a zuciyata da gangar jikina gaba ɗaya. Ban samu kaina ba sai da cikin ya shiga wata 5, a lokacin kuma ya fito sosai kamar ba cikin fari ba. A kan dole nake yin ƙunshi.
Amma sai muka taƙaita yi iya mutum uku kawai nake yi wa a rana. Amma ina yi wa masu son baƙi, don da shi babu durƙusawa sosai. Sannan ina yin kitso, ana kuma siyan lalle. Daidai lokacin kuma Tijjani ya fara zuwa Bauchi cikin kasuwar mu da Lawan. Ya samu Alhaji Auta, aminin mahaifinsa, tare ma suke kasuwanci. Kawai dai da tafiya ta yi nisa, sai bai ci gaba da bibiyar iyalin marigayin ba, amma hatta ƙaton filin da ya fito a gadon Tijjani a jere suka siye su. Yanzu haka ma shi ma nasa filin yana nan, wajen ya rayu, ya yi daraja ainin. Cikin cire girman kai Tijjani ya masa bayani yana son ya zama cikin yaran shagon, ko da cicire rababbun kayan miya ne, domin ya fahimci idan ya bi ta haihu ba ƙaramin nauyi ne zai sake hawa kansa ba. Gashi kuma kullum rayuwa ƙara tsananta take yi ga talaka. Da sakin fuska ya karɓe shi, ya kuma bashi wani ɓangaren da zai dinga kula da shi. Da haka sai Tijjani ya zama sai bayan kwana 3 yake zuwa Toro. Doye da zai je kuma zai je da kayan miya da kayan abinci. Sannan a hankali yake bin kasuwar yana kuma yin biyayya. Amma ba a ɗauki lokaci mai yawa ba, sai ya fahimci yadda baƙar ta'adar hassada ta yi katutu a zuciyar jama'a. Mafi yawan yaran shagon sun haɗe masa kai, a dalilin suna ganin mai gidansu ya ɗaukake shi. Sannan baya yarda a yi ha'inci da shi, domin mafi yawa suna satar kayan su siyar ba tare da sun saka kuɗin a shagon ba. Zuwansa sai kuɗaɗen shiga suka ƙaru, da haka Alhaji yake buɗa masa yake masa ihsani. A yanzu da ya wadata su da abinci sai ya koma siyan kayan haihuwa. Da sanda zai tafi sai ya sai riguna unisex guda biyu, baya damuwa ko da iri ɗaya ne, matuƙar dai kala ta bambanta su. Da ya tara riguna da yawa sai ya koma siyan ragowar kaya. Yau ma sai da ya biya ya siya saitin robar wanka mai sauƙin kuɗi. Ya kalli rukunin masu tsadan modakiya, ya ji sun ba shi sha'awa. A fili ya ce, Allah ka hore mana wata haihuwa ta Asiya in siya mata irin waɗannan. Ya ƙara da saitin Nasir, ya tafi ya hau mota. Bayan ya siya mata tarkacen su furut, dangin mangwaro da su abarba. Sannan a hankali muke rayuwa har ciki na shiga watan haihuwa. Zuwa lokacin ya canza mini gidan, amma shi ma na rabin shekara ya kama, tunda ya fara tunanin mu koma Bauchi da zama, amma ya ce sai na haihu tukunna. Kowa ya kalle ni sai ya yi magana girman ciki na, harin jaya ta yake. Idan ya tafi Bauchi, sai Ikilima ta dawo gidana, sai ya dawo sannan ta tafi. Cikin sa'a haihuwa ta kama ni yana gari, kuma da daddare, da haka ya samu abin hawa muka tafi. Sai da aka karɓe ni, aka bani gado, sannan ya tafi gida ya faɗa. Take baban murna ya haɗo shi da mama akan ta zauna da ni. Har asuba ban haihu ba, ina ta shan azabar duniya. Na yi wa gwaggo addu'a ya fi cikin carbi. Sai da na gama galabaita sannan aka fahimci ba zan iya haihuwa da kaina ba. Nan da nan aka shirya ni zuwa ɗakin tiyata. Amma muna shiga ciwo ya sake tasowa fiye da kowanne. Na dinga kururuwa ina salati tare da faɗin a cewa gwaggo ta yafe min. Likitocin da za su yi min aikin suka rufe a kaina. Ai kuwa sai ga haihuwa ga dangadan. Suka taimaka wajen zaro jinjirin. Yana fitowa ya cika ɗakin da kuka mai tsananin gaske kamar gyare. Na fara mai da numfashin wahala da gajiya. Ai sai wani sabon ciwon ya taso. Gaba ɗaya na rasa ƙarfina. Take kuma likitocin suka tabbatar ba mabiya ce kawai a cikin ba, akwai sauran halitta. Na fara kuka domin na tabbatar ba zan iya sake haihuwa a yanzu ba. Yana kuka ina faɗin sun masabila ya sara. Daga haka ciwo ya tsananta, na burkice, gashi na kasa nishi mai tsanani. Da taimakon Allah da taimakon likitocin nan biyu ya iso duniya bayan sun ƙara ni. Wahala kan wahala ne kafin na rabu da cikin da na kwashe watanni 9 ina tiritiri da shi cikin ƙalubale kashi-kashi. Ban gama watsake waccan azabar ba, aka shiga yi mini ɗinki kamar ƙwarya. Duk yadda aka yi mana allura kashe raɗaɗi, sai da na dinga jin ciwon har cikin kaina. Sai da suka gyara mu, sannan aka karɓo kayan bebi a wajen mama, sannan aka fito da mu. Sai hamdala nake a zuciyata, ina sake girmama sha'anin Ubangiji. Ba a taɓa ce mini tagwaye ne a cikina ba. Na tara ‘yan uwa sun zo asibitin da yawa. Na dinga jin daɗi domin kaf ‘ya'yan babanmu da aka aurar da su, ba wacce ban gani ba, har Ubaida kuwa. Ko yaya Indo da bata sake taka gidana ba ta ranar da aka kai ni, na ganta a wajen. Ido na ya cika tab da ƙwalla, yana ayyana duk yadda shaiɗan yake shiga cikin al'amarin zumuncin yau. Jini yana da tasiri ƙwarai da gaske. Yana ta waige-waige domin zuciyata so take ta ga jariraina, so take kuma ta ga uban ‘ya'yan, amma ban gansu ba gaba ɗaya. Na haɗiye na shiru na ci gaba da kallon su ɗaya bayan ɗaya, tare da amsa sannin da suke ta faman yi min. Na jima kafin bacci ya sure ni. Na dai farka na tare da baba ta Bulkacuwa zaune a gefe na tare da mama.
Sannan inna da yaya Ummi suna riƙe da jariran da aka naɗe su da zani iri ɗaya. Dada na gefe tana mulmula goro a bakinta, tana kuma jan tasbaha. Da suka ga na farka, suka hau faɗin sannu, sannu ya bi. Daidai lokacin kuma ruwan da ake ƙara mini ya ƙare. Wata jami'ar kiwon lafiya ta shigo a daidai ta cire min, tana min sannu. Da walwala ta ce, Mrs. Bulkacuwa, ina taya ki murnar samun waɗannan kyawawan jariran. Allah ya raya su ya baki lafiya. Na yi shiru, su kuma ahalina suka amsa da faɗin amin, mun gode. Ta kalli mama ta ce, zo ki riƙe ta, ki taimaka mana mu zaunar da ita. Yaranta suna buƙatar nono. Da dabara suka zaunar da ni, sai da ta tambayi na ji daɗin zaman ko na takura a gyara ni. A hankali na ce yayi. Dada na ganin malama asibitin ta karɓi yaron hannun inna, ta zabura ta ce dakata dafta. Kowa ya mai da hankalinsa kan Dada da ta jawo leda da ta zo da ita. Ta fito da ƙoƙo tare da goron mirinda da kuma wani ruwan magani a wata gorar ta daban. Ta yunƙura da kyar tana tunkuɗe ta ta nufo gadon. Ta kalli jami'ar kiwon lafiyar da ke shirin kwantar da jariri a jikina, ta ce gafara kaɗan. Cike da girmamawa ta kauce tana cewa sannu, tare da mamakin me za ta yi. Sai dai su ‘yan ɗakin sun san me za ta yi. Ta sa ƙoƙon a cinyata ta ɗaga rigata, duk da ‘yan ƙananan nono gare ni, amma tun da cikina ya fara girma suka ciko. Yau kuwa da ruwan nono ya zo, sai suka yi girma suka tsaya ƙyam kamar kwakwa. Karan farko da aka buɗe mini nono a bainar jama'a, ban kuma ji nauyi mai yawa ba. Ta daidaita ta dinga zuba ruwan roban nan, ta kuma saka hannu tana wanke mini su. Sai kuma ta fara ƙoƙarin matse su tana faɗin sai an cire mataccen nonon da yake lalata jinjiri kafin a ba su su sha. Dukansu babu wanda ya inkarin hakan, domin su ma akan wannan ta'ada suke. Nan da nan malamar asibitin ta ce kin wanke dada, ya isa haka. Ta ɗago ta ce yarinya me kika faɗa ne? Kina so ki ce wai dakashin za a bari su sha? Cikin girmama ta ce eh dada, domin alfanunsa mai yawa ne a jikin jarirai. Shi ne rigakafi na farko da Allah subhanahu wata'ala ya fara yi wa ɗan adam da shi. Dada ta bar komai ta kafe ta da manyan idanuwanta. Ta ce to sannan ki, amma su waɗannan ba za su sha datti ba. Kullum a cikin yi wa Allah da ma'aiki ƙarya kuke. Allah dai ya shirye ku idan za ku shiryu. Ta sake rankwafa da nufin yin abin da ta yi niyya. Ma'aikace ta ce a'a dada, daure dai ki yi haƙuri. Yanzu Asiya ba a hannunki take ba, tana hannun gwamnati ne da kuma hukumar lafiya. Don haka duk abin da za a yi mata dole zai kasance ƙarƙashin kulawar hukumar asibiti ne. Bijirewa hakan kuma yana iya sa mu gurfanar da mutum a gaban kuliya. Da haka ki yi haƙuri ki bar hukuma ta yi aikinta. Wannan karan kan azabure ta ce, ke yarinya, kar ki min iya shege kin ji ko? Dan Allah falfala da gudu ki je ki kira min hukumar mu yi aron gama. Domin mutuwa ce kaɗai za ta hana ni matsewa yabi mataccen nono mara amfani. Ba ku da kuke yi wa masu jajayen kunne bauta ba. Ta murmusa kaɗan ganin dada ta kufula da yawa. Ta ce dada abin ba na ɓacin rai ba ne. Ki fahimci bayani na. A da an rayu cikin duhun kai, kan cewar nonon farko mai kalar rawaya matacce ne kuma mai illa ne. A yanzu da ilimi ya cika duniya, masana kimiyya sun gano ɗimbin alfanun da Allah ya ajiye a nonon uwa, musamman na awannin farko da haihuwa. Yana rigakafin ciwon hanta, ƙoda, huhu. Yana kuma hana tasirin ciwon ƙyanda, tarin fuka da shawara. Yana ƙara jariri kaifin ƙwaƙwalwa, yana kuma daidaita ƙasusuwansu. Dada ta ɗauki salati tana faɗin ni binta ina gani da sauraron kinaya. To da kun san da haka amma kuka sake ƙaƙalo allura da ake ɗaukar watanni ana yi wa yara babu tausayi bare imani da sunan rigakafi ce? Yanzu wanne ne gaskiyar magana kenan? Malama ta yi murmushi ta ce kowanne gaskiya ne dada. Dada ta ƙara zaburwa ta ce to ku riƙe gaskiyarku, amma ni ban yarda da ita ba, bare kuma ne muku biyayya. Da walwala ta ce shikenan dada, ki riƙe fahimtarki. Amma tunda har aka kawo Asiya asibiti, to wajibi ne a bi ƙa'idojin hukumar lafiya. Idan ba haka ba kuwa za mu sallame ku ne, kuma komai ya biyo baya babu ruwanmu. Kafin haka kuma, zan rubuta turjiya da kuka yi. Idan abu mara daɗi ya biyo baya, ke ce da ɗauka alhakin komai, domin na tabbatar za ki gani. Nan da nan Dada ta ɗauki salati tare da fashewa da kuka, ta koma gefe tana cewa yau ko da wa kike takama sai na yi shari'a da ke tunda kika ce zan gani. Ita ko bata damu ba, da alamu ma dariya Dada ta bata, domin sai guntse bakinta take. Ta kuma ɗora mini yaron tana nuna min yadda zan tallafe shi duk sanda zan shayar da su, gudun kada su dinga ƙwarewa ko kuma su kasa samun iska. A lokacin da yaron ya fara tsotsa, wani irin raɗaɗi ya ratsa ni. Na zabura ta ce sannu. Na kasa amsawa. Kunya idan su baba ya hana ni yin kwarmato. A daddafa ya sha, Ta ɗauke shi ta ɗauko ɗayan. Ya fara sha kenan Tijjani iso da kayayyaki a hannunsa. Ya ci birki ya tsaya yana kallon yadda take ta rurrufe ido tana cijewa. Ga yaro yana sha. Farin cikin Asiya ta zama uwar 'ya'yan shi har biyu tashi guda yana matuƙar sa shi tsimaye. Amma ganin Dada na kuka ya takaita masa murnar da yake ciki. Ya ajiye kayan a gefe ya isa kusa da ita. Ya sa hannu ya riƙo hannunta da take share hawaya. A tausashe ce, "Dada, kukan me kike haka? Ina ce ɗazu kika dinga rangaɗa guda alherin da ya samu a cikin ahalinki na samun tagwaye." Cikin kuka mai yawa ta ce, "Ayya, ayya mai sunan manya. Ai wannan ja'irar yarinya tana nema ta mayar mini da murnar tawa ciki. Ba yadda ban yi ba kada ta ba yaran nan dattin nono, amma sai da ta kafe ta ba su suka shanye. Idan an yi sa'a sun rayu, to tabbas za su tashi da kukan da baya jin rarrashi, ga yawan kumburin ciki. Sannan mafi muni ma, suna iya samun tawaya a hankalinsu."
Take ce da kuka mai tsananin gaske. Fargaba ta shige shi ainin. A kiɗima ya ce,
"Jariran aka yi wa sanadin raunin ƙwaƙwalwa, Dada?"
Ta kaɗa masa kai tabbacin e, tare da cewa,
"Kuma wallahi tun da ta ce mini zan gani, sai na yi shari'a da ita, ko da me take takama kuwa. Ba za ta lahanta mini tattaɓa kunne sannan ta bi ni da mugun ƙulli na kuma haƙura ba. Ko waye ubanta a garin Toro da kewaye, sai mun je gaban gatan mara gata, wato kuliya."
Ya sake ta isa gabansa yana leƙa yadda ake ba yaran nono. A gigice ce, "Baiwa Allah, ya zaki dage sai sun sha abin da zai zame musu illa?" Ya fara ƙoƙarin karɓe yaron. Baba ta Bulkacuwa ta yi wani irin tari mai kama da kashedi. Nan da nan ya ankara ya fahimci gargaɗi ta yi masa. Ya daure ya saki yaron. Ya koma gefe, amma zuciyarsa ta dinga wani irin tsalle. Dada ta kuma sake tsananta kukanta tana faɗin,
"Duk wannan iyakar da aka nuna mana akan 'ya'yan nan baki ji ciwo ba ashe? Baki hana ta cin mutuncin uwarki ba? Baki hana ta nakasa rayuwar 'yan mala'ikun lillahi ba? Shi ya zo zai ƙwatar mana 'yancin mu ni da shi, shine zaki hana shi? Eh lallai. To ki je na baro hukuma asibiti ke. Ranar da za mu yi shari'a da su ki zame musu shaida, ki kwaye uwarki da jikokinki baya."
Ta juya ta fice tana kuka bil haƙi, yayin da Babu da Inna da kuma Mama suka bi ta da nufin lallashi da ban baki a gare ta. Ɗakin ya saura daga Musa yaya Ummi, ya ɗauki yaron ya rungume shi tsamtsam, yana tofa masa addu'a da ta zo bakinsa. Ya kalle ne ce, "Sannu Asiya, Ubangiji ya miki albarka, Allah ya baki lafiya, ya baki haƙuri da kuma juriyar reno da tarbiyya." Na kalle shi ina jin wata irin soyayya na ta na fiye da kowane lokaci. Wataƙila kuma kasancewarsa uban 'ya'yan da nake jin ƙaunarsa har cikin ɓargona yana da alaƙa da sake jin ninkin soyayyarsa. Na murmusa na amsa da amin a zuciyata. Ya miƙa yaya Ummi wanda yake hannunsa, ya karɓi ɗaya yaron da ya gama sha yanzu a hannun malamar. Cikin nutsuwa ta kalle shi ta ce, "Mr. Tijjani, kada kaka ta rikita ka." Ta shiga faɗo masa muhimmancin fara ba yaro nonon uwa a farkon awanninsa a duniya. Da sake cewa tun da mu musulmai ne, mun yi sa'a kuma muna ɗabbaka sanan manzo. Da zarar uwa ko uba sun tauna dabino sun gutsura yaransa a baki bayan sun yi bismillah, babu abin da zai fi dacewa da lafiyarsa illa wannan nonon da mutanen jiya suka tafi da fahimtar cewa cuta ce. Babban sirrika ne da Ubangiji ya zuba a ciki. Ya gyaɗa kai cike da gamsuwa, ya yi mata godiya sosai tare da bata haƙuri akan maganganun Dada. Ta murmusa ta ce, "Ai babu komai, nema kafin na fito sai da muka haura da tawa kaka. Sai ana yi musu uzuri, da zarar sun kai shekarun girma irin haka sai dai haƙuri. Sai an sake yin haƙuri da sha'aninsu. Ana mai da komai za su ce a matsayin girma ne. Shi kuma tsufa ba ƙaramin girma ne da shi ba. Domin Allah da kansa sai da ya ta jan kunne a cikin Ƙur'aninsa mai girma, akan idan iyayenmu suka kai shekarun girma, kada mu faɗa musu munanan kalamai. Komai za su yi mana, kada mu ce uffan, balle a yi sa'in sa da su." Ya sake cewa, "Haka ne, na gode sosai."
Oh, Allah mai iko. Yanzu Yabu da take ta ihu an ƙi mata ciki, take ta kukan Tijjani yana sane ya ƙi mata ciki. To kuma da ya mata na ‘yan bifa. Me za ta ce mishi? Shi ko Tijjani da tashin hankalinsa yadda zai ciyar da matarsa ga kuma ‘ya'ya biyu reras. Yanzu ya zai yi? Ko da yake, kyautar ‘yan biyu fa sai ɗan baiwa, kuma wannan alama ce ta nunin cewa Tijjani zai yi arziki ga dukkan alamu. To dai Allah ya ji shi mu alkhairi. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira.
Ta ku har kullum abokiyar hira.